Sauti na uku, tarjamar juz'i na 30 na Kur'ani mai girma ga samari da yake zo muku daga cibiyar Mutahidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Suratul Fatiha an ambace ta Fatiha saboda mabuɗi ce ta Kur'ani da yake ake fathu, wato buɗewa. Kuma tunda mun fassara bismillah ba sai mun maimaita ba. Kowace sura tana da bismillah. Bismillah ta bayani ne dunkulalle na ita wannan sura. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdu, godiya. Alif lam suna nuna cewa dukkan wata godiya, baki ɗayan godiya, lillah, ta Allah ce. Rabbi, Ubangiji, al'alamin, talikai baki ɗaya. Al'alam taliki kamar wannan duniya, amma al'alamin talikai baki ɗayansu, dukkaninsu baki ɗaya, dukkan halittu, halittun mala'iku, ruhanai da ruhin mutane, duniyar samuwa mai jiki da ake riskarta da mariskai biyar: gani, ji, ɗanɗanawa, shaƙa, taɓawa. Wannan duniyar ta mariskai, duniyar jiki, dukkaninsu sunansu mai alam, talikai. Ar-Rahman, mai rahama, mai mamaya da ta game dukkan halittunsa. Ar-Rahim, mai rahama keɓantacciya ga wanda suka yi riko da rahama mai faɗi. Wannan shine ma'anar da na tafi kai bayan bincike. Ya shahara gun malamai na musulmi, Ar-Rahim ma'ana mai rahama keɓantacciya ga muminai kawai. Maliki Yawmiddin, mai mallakar ranar sakamako. Addini, sakamako. Addini yana da ma'ana daban-daban, amma anan din da ma'anar sakamako. Saurayi, idan ka ji an ce addini, kada ka ɗauka ma'anarsa ɗaya. Wani lokaci na nufin addini, amma nan ya zo da ma'anar mai sakamako. Allah shi ne ke mallakar ranar sakamako. Iyaka, kai kaɗai, na abudu, muke bautawa, wa kuma iyaka, kai kaɗai, nasta'in, muke neman taimako. Ihdina, ka shiryar da mu, ihdi, ka shiryar na mu, as-sirata, tafarki, al-mustaqim, madaidaici. Wannan madaidaicin tafarki, ruwaye sun zo cewa me shine tafarkin wasiyar manzon Allah, riko da littafin Allah da Ahlul Bait. Wasiyinsa na farko shine Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib, amincin Allah ya tabbata gare shi. A cikin Tafsirul Qummi, juz'i na 1, shafi na 42, wannan ma'ana ta zo, shine as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, wasiyar manzon Allah. Man kuntu maula fa hadha aliyyun maula. Wasiyar manzon Allah, littafin Allah da Ahlul Bait. A siratal ladhina, tafarkin nan da an amta alaihim, kai musu ni'ima. Wannan ni'ima ɗin ta Ubangiji ita ce mafi girma, ita ce manzon Allah, ita ce rahama ga talikai da kuma wasiyansa Ahlul Bait, littafin Allah da Ahlul Bait bayansa. Shi yasa ma aka nemi bayan shelanta a wasiyar Ali a Gadir, Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Wannan ita ce mafi girman ni'ima, shine Qur'ani da Ahlul Bait, wilayar Ahlul Bait, jibintar Ahlul Bait bayan manzon Allah. Shine Allah ce siratal ladhina an'amta alaihim, shine ma'anar tafarkin wayannan da kai wa ni'ima. Mafi girman ni'ima ita ce mai Saƙon manzon Allah a dunkule wanda ya fassala shi cikin littafin Allah da Ahlul Bait alaihimussalam, gairul maghdubi alaihim. Gair ba, babu, a'a, wani, duk kalmar gair tana nufin wannan, kamar gairi kaza, banda kaza, ba kaza ba. A gani gairul maghdub, maghdub shine wanda aka yi fushi a da shi, gadab shine fushi, gadib shine mai fushi, maghdub wanda aka yi fushi. Ka gani gairul maghdubi alaihim, saboda haka samari su lura sosai, banda wa'anda aka yi fushi alaihim da su, ma'ana a kansu, Bahaushe na cewa da su, an yi fushi da su. Al-maghdubi alaihim, duk wani wanda aka yi fushi da shi kowaye. Wasu ruwayoyi sun yi mana nuni da cewa wa'anda aka yi fushi da su su ne maƙiya annabi da alayensa. Amma abdallin su ne wa'anda mai suka kaucewa tafarkin manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, na daga sauran mabota addinai, tare da sun san cewa lallai shi ne suka kauce, na daga Yahudawa da Kiristoci da Sa'ibawa da Majusawa, sun sani suka kauce, sai yasa aka kira su abdallin, batattu. Balal bata, bal batacce, abdallin a nan tana nufin batattu. Batan nan da shiryan nan suna zama daban-daban. Akwai shirya ta halitta kamar hankali da Allah ya ba kowa. Akwai shirya ta shari'a kamar annabawa da Allah ya aiko. Akwai shirya ta dacewa wanda yake idan ka yi riko da shirya ta halitta za ka samu ci gaba, kamar wanda ya amfani da hankalinsa, wayanda suka yi ƙasashe da suka yi amfani da hankalinsu, ƙungiyoyi da suka yi amfani da hankalinsu, mutane da suka yi amfani da hankalinsu, mazhabobi ɗariku da suka yi amfani da hankalinsu, za su samu wato shirya ta hankali, za su samu natija kyakkyawa, komai lamarinsu zai tafi daidai, ko suwaye, ko waye, ko mai addinin sakwa kai, ko ma bai yadda da Ubangiji ba, tunda Allah ya ba kowa shirya ta kaini, ma'ana hankali, har wanda mai bai imani da Allah ba, to amfani da wannan hankalin kan abin da mutum imani da shi shine zai ba shi sakamako mai kyau na shirya tawfiqiya, shirya ta dacewa. Saboda haka shirya a takwiniya ta halitta kamar hankali, idan an yi riko da shi za a samu shirya tawfiqiya, haka nan ma ta dacewa. Haka nan ma idan aka yi riko da shirya ta shari'iyya kamar wannan saƙon da manzon Allah ya zo da shi, muka yi riko da shi janibin da ba gurɓata ba, muka yi riko da sahihin musulunci, domin musuluncin ma ba san shi ba. Akwai musulunci asasi na asali da manzon Allah ya zo da shi, akwai musulunci ijtihadi wanda ijtihadodin malamai ya zo da shi, sai aka cakuɗa su ne musulunci, sai aka ba duniya a matsayin ga musulunci. Kuma wannan musulunci ijtihadi ya cakuɗa da al'adu da yawa, da al'adun Larabawa a ciki, da al'adun waɗanda suka kawo shi a yankuna daban-daban sun cakuɗa da koyarwar Umayanci da Abbasanci, kai wani lokaci har a tarakin Usmaniyanci, duk a ciki an yamutsa, an damula, an dama, an kawo mutane su sha a matsayin musulunci. To wanda yake da ƙudura ta ilimi da hankali mai zurfi shine kawai zai iya ware wannan, amma da sharrin ya fita daga mai kalca ɗinsa, al'adarsa. Babu bambanci Shi'a ne ko sunna, dukkaninsu. Kuskuren da ke ɓangaren sunna ya fi yawa, saboda mai tun farko wasiyar manzon Allah ma gaba ɗaya kan ba su yi riko ta ba tafarkin Ahlul Bait. Na'am, suna son Ahlul Bait, amma ko ba sa bin tafarkin su. Wannan shine babban matsala. Haka ma bata takwini, Allah baya batar da mutane takwinan, yana shiryar da su tashri'an. Idan ya zo da shari'arsa, a nan ne ake samun bata, sai mutane su yi riko, su yi riko da shari'ar, sai su ɗauka Allah ya bar su, alhali su ne suka bar shi kafin ya bar su. Sai mutum ya fara nasullaha fa nasiyahum, Allah ya watsar da kai, dina cewa kai musulmi ne, saboda haka dole Allah ya kula da kai. In baka yi riko da shari'a ta kuyi ba, da shari'a ta shari'i, ba wani kula da Allah zai da kai. Za ka tabi a cikin al'amuranka, za ka zamanto cikin dalin, batattu a natija ayyukanka. Ba za ka samu shirya hidaya ta fikiya ba, sai dai ka samu Tawfiq fi dalal wal iyad billah. Za ga komai naka ya ɗaiɗaice, ya ɓalɓalce, ya lalace. Saboda haka a kula sosai da wannan matsala, muhimmiya ce wajen zana sakamakon rayuwa ta duniya da lahira ta ɗan adam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.